Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yar karuwa, kashi na 30. Idanunsa suka dinga sauka akan haɗaɗɗun hotunan da suka ɗauka, ita da Jannat tare da amarya. Wasu kuma su huɗu suka ɗauka, ita da Suruki. Sai wani na ƙarshe wanda suka ɗauka su uku, ita da Jannat da kuma Khalil Alƙali, da ya tsaya daga gefen Arfa ɗin. Ita kuma Jannat na daga ɗayan gefen Arfa ta hannun hagu, sun sanya Arfa a tsakiya. Hoton ya ɗauka kai ka ce Arfa ce amarya. Ya saki ƙaramin tsaki ya ajiye waya a bisa sofa. So yake kira kai ya mata ƙorafi akan yadda su Arfa suke fita babu mayafin kirki, kamar ba ɗiyan Hausa Fulani ba. Domin shiga su ya dace a ce sun saka mayafi mai girma. Ba wai figigin mayafin da suka saka shi a kafaɗa guda kaɗai ba. Har ya ɗaga waya zai kira line ɗin Kairi, sai kuma ya fasa, ya mai da akalar kiran zuwa kan Abba. Video call ya kira, kuma cikin sa'a Abba na online sai ya picking. Sun yi magana sosai kafin Abba ya haɗa shi da Hajiya Inna, domin suna tare a lokacin. Amar ya ɗora idanunsa akan farar fuskar kyakkyawar tsohuwar, yana jin ƙaunarta mai tsanani na cika zuciyarsa. Amma Runa, ya kake, ya su Mardiya da amaryar taka? Hajiya Inna ta tambaya bayan ta amsa gaisuwar da amarya ya mata. Amarya ya tsuke fuska tare da jefa mata harara ya ce, "Granny, bari za ki fasa faɗin amaryar nan ba ko? Ni gaskiya ki daina, bana so. In ba haka ba zan daina kiran ki mu gaisa. Kin yi min addu'ar da na ce ko?" Hajiya Inna ta saki dariya tana kallon yadda ya haɗe fuska kamar hadari. Cike da raha ta ce, "Na yi maka, Ammaru. Ai kai da takwarata kun sha addu'a sosai, da auta ita ma, na sanya ta a cikin addu'a. Allah ya muku zaɓin abokan zama mafiya alkhairi, ka ji ko?" Ammar Ciro mai jinjina kansa kafin ya ce a taƙaice, "Thank you, love." Hajiya Inna ta saki tsaki tana faɗin, "Ai ka ji matsala ta da kai, Ammaru. Wace shege godiya ce haka kamar ta mai ciwon baki?" Ammar Ciro mai saki ƙaramin murmushi yana faɗin, "Hajiya Inna, ke dai rigimammiya ce, ba Abba wayarsa, tunda rigima kike so da ni. Ni kuma bana jin magana yau sosai." Ta kwadalla masa harara ta ce, "Ai ba yau ne kaɗai baka jin yin magana ba. Kullum kai baka magana mai tsayi sai ka so. Don haka ga uban naka. Kuma kada ka sake nema na hammu koma Jos. Ehe." Murmushi kawai Amar yayi kafin ya tabe baki yana kallon fuskar Abba da ya maye gurbin na Hajiya Inna. Suka yi sallama da Abba bayan ya sanar da shi cewa zanen ginin masallaci ya kammala. Zuwa dare zai turo masa ya gani ta WhatsApp. Yana ajiye waya sai ya miƙe ya nufi toilet. Bai jima bai fito ya ɗauki kaki da phone ɗinsa guda ya fito. Ganin babu kowa a cikin falon ya sanya shi sauke ajiyar zuciya ya fice daga gidan. So yake je ya ci pizza a wani haɗaɗɗen waje da yake saye. Daga gaban wajen akwai haɗaɗɗen tea cafe da yake shan tea a wajen. Yanayin shayin garin yake yawan sanya shi shan tea. Daga wajen sai ya nufi wani shop da ake sayar da kayayyakin mata. Yi ma Hajiya Inna sayayya. Akwai wani shagon sayar da kayayyakin yara unisex na maza da na mata. Na yi shiga ji dawo Manar riguna haɗaɗɗu na 'yan shekara 4. Kuɗi sosai ya kashe amma bai damu ba, domin yana son yarinyar da ita kanta uwan Manar ɗin. Domin duk muskilancin sai yana ɗagawa kai da ƙafa, saboda ita ma ta iya bi da shi irin Abba da Inna. Yana isa gida time ɗin sallah magariba ya shiga, hakan ya saka ya fice daga mota a gaggauce tare da barinta a buɗe. Domin yana son turo stupid girl ɗin ne ta kwashi jakunkunan zuwa ciki. Yana shiga cikin falon ya samu Mami a zaune ita kaɗai. Yi mata sannu da hutawa. Yana zagawa da idanunsa cikin falon kaf amma bai ga Labiba a ciki ba. Hakan ya sanya ya dubi Mami ya ce, "Mami, kira ta ta kwaso sayayya Hajiya Inna. Za ku wuce mata da shi. Akwai kayan baby Manar ma a ciki, sai ki ware." Yana kaiwa ƙarshen kalamansa ya ajiye kaki ɗinsa a saman tebul ya wuce zuwa ciki. Mami ta bisa da kallo tana sakin ƙaramin murmushi. Halayya Amar Ciro muna matuƙar bata mamaki domin kullum gani take kamar muskilancin sa ƙaruwa yake. Abuja, Nigeria. Dab da time ɗin sallar magariba zai shiga, direba ɗin da aka ajiye wa Ummu domin zirga-zirgar ta a cikin garin Abuja ya sauke Jannat a bakin gate ɗin gidan Kairi. Daga gidan bikin da ta koma ne, Ummu ta aika da direba ya ɗauke ta zuwa hotel ɗin da Ummu ta yi masauki domin ta amshi saƙonsu. Manyan jakunkuna ne guda biyu na kayayyakin da Ummu ta zaɓan musu. Ita da Sa'arfa ta amso. Ta yi sallama da direba ɗin ta nufi ƙofar gate ɗin. Tana jin nauyin kayan a hannu na damunta. Mai gadi ne ya saurin amsan mata jakunkunan ya wuce mata da su ciki. Ta rufa masa baya cikin takunta a nutse. Tana jin kanta na ɗan mata ciwo sakamakon gajiya da zirga-zirgar da suka yi a yau ɗin. Arfa na can mai ta ma gidan amarya Farri domin tun 4 na yamma aka miƙa ta ɗakinta. Sosai Jannat ta so zuwa daga ɗakin amarya, amma sai Umma ta aika aka ɗauke ta. Daga bakin ƙofar shiga falon gidan mai gadi ya ajiye jakunkunan ya juya. Jannat na isa ta yi knocking. Diana da ke cikin kicin ta yi saurin zuwa ta buɗe mata, tana mata sannu da zuwa. Tare da kwasan jakunkunan ta wuce mata da shi zuwa ɗakin Arfa. Jannat ma kai tsaye ɗakin Arfa ta wuce ba tare ta nemi Anti Kaira da ke can upstairs ba.
Tana shiga ɗakin, kayan jikinta ta cire ta wuce toilet domin yin wanka. Da ruwa mai ɗumi ta yi wanka domin jikinta ya saki. Tana fitowa ta saka ƙaramar rigar shan iska mai gajeren hannu. Kalar red da ya haska brown skin ɗinta mai haske, yi mata mugun kyau. AC ta kunna ta ƙure ƙarfinsa domin zafi sosai ake a Abuja. Ta nemi bakin sofa ta zauna domin duba kayan da Ummu ta basu. Laces ne da su voile haɗaɗɗu, sai grand super kala biyu da ta haɗa musu da shi. Da ya jaka kuma designer bag ne guda uku, duka iri ɗaya, sai flat shoe na Zara guda uku, su ma mahaɗin jakunkuna. Jannat ta juya jakunkunan a hannu, tana yaba kyawunsu da yawan kuɗinsu. Sosai ta yi farin ciki da wannan kyautar, tana hasko irin murnar da Arfa da Fina za su yi idan sun ga jakunkuna, domin akwai su da san designers abu. Wani Ummu take ji sosai a cikin zuciyarta, tana yaba kyawun zuciyarta, domin duk irin ƙiyayyar da mami take gwada mata, hakan bai taɓa saka ta kasa kyautata wa iyayenta ba. Duk abin da za ta siya mata tare da Arfa take siya musu, babu bambanci in ba kala ba. A yanzu da zamanta ya koma gidan Safina, sai ya kasance su uku ake yi wa hidima. Duk abin da za ta aiko mata, to tare da su ne. Tabbas tana yaba mata a wannan fannin. Domin ba kowa yake da kyawun zuciya irin haka na rashin nuna bambanci a tsakanin 'ya'yan cikinsa da wanda ba nasa ba. Ba za ta iya nuna abu guda ɗaya da mami ta siya wa Arfa ta kara ta a ciki ba. Tun da suka taso tare, ko sweet mami bata taɓa ɗauka ta baiwa Arfa ta tana da ita ta ce ga nata ba. In dai ta ga an bata abu daga ɓangaren mami, to daga Abba ne. Shi ne ya siya ya ce a bata, shi ma idan ba a gaban idanunsa ba ne ba lalle ne mami ta bata ba. Ta ture jakunkunan kayan gefe guda, zuciya tana sosuwa da irin munanan halayen da mami ke gwadawa a kanta. Dan kawai ba ta ƙaunar su. Ta rasa wace iriyar tsana ce mami ke yi musu, ita da Ummu. Alhali ita Ummu kullum zuciyarta a wanke take akan mami da ahalinta. Jikinta a matuƙar sanya ta miƙe, ta kwashe jakunkunan ta ajiye su daga gefen gadon Arfa. Kwanciyar ta ta kunna data domin hawa online, ta ga hotunan da Arfa ta saka a status ɗinta. Gani ne suka sha kyau a pics ɗin, ya sanya ta dinga bi tana yin saving pictures ɗin. Tana shirin ajiye wayar, kiran Dr. Gumel ya shigo mata. Ta saki ƙaramin tsaki kafin ta yi receiving call ɗin, ta kai wayar kunne. Gaida shi ta yi a gajarce tana sauraron ƙorafin da yake zuba mata. Da cewa yake kira, ba ta ga call ɗinsa ba ne? A taƙaice ta sanar da shi cewa tana busy ne shi yasa. Ta ɗan saurare sa kaɗan kafin ta kashe wayarta. Tana jin haushinsa sosai na cika zuciyarta. Kamar jira Safwan yake ta gama da Dr. Gumel, sai ga nashi kiran ya shigo. Janet ta zuba wayar idanu, zuciyarta tana tsananta bugu. Tamkar za ta share kiran, sai wata zuciyarta ta nasar da ita yana da naci. Kawai sai ta ɗaga wayar take tana farawa da aika masa sallama. Ya amsa mata a shagwabe tamkar wani ƙaramin yaro, kafin ya sanar da ita cewa gashi a waje. Ta waro idanunta waje tana ji kamar ta rushe da ihu. Cikin wani irin raunin murya ta ce, "Amma wasa kake yi ko, Safwan? Duka yaushe ka bar nan dan Allah?" Tana jiyo dariyar da ya saki kafin ya tabbatar mata da cewa da gaske fa yana waje. Wai suya da ice cream ya kawo mata. Cikin wani irin rikitaccen yanayi Jannat ta ce, "Safwan, ba na shan ice cream ai. Nama kuma na ci a gidan biki na ƙoshi. Please, ka ji maganar da anti ta yi maka. Wallahi matsala zaka ja min a wajen abbana." Tana gama faɗin hakan ta saka wayar a speaker. Domin ji ta ba za ta iya ci gaba da riƙe wayar a hannunta ba. Muryarsa ta jiyo yana faɗin, "Please baby, come out mana. Ko so kike na shigo mu sha ice cream ɗin tare a falon anti?" Ai jin hakan ya sanya Jannat miƙewa babu shiri. Ta nufi wajen da Arfa ta ajiye hijabin da take sallah da su. Ta zumbula guda ɗaya. Kalar hijab ɗin blue black ya haske kyakkyawar fuskarta. Takalmi ta zara ta nufi hanyar fita daga ɗakin. Tana faɗin, "Ga nan zuwa." Ya saki dariya yana faɗin, "I'm waiting baby, love you." Ya ƙare maganar da aiko mata da zazzafan kiss kafin ya kashe wayarsa. Jannat ta rintse idanuwanta, wani abu na ratsa zuciyarta. Wani irin tantirin mutum ne wai wannan? Jannat ta tambayi kanta. Kirjinta na ci gaba da bugawa har ta fito daga cikin ɗakin Arfa. Tiris ta yi ganin Anta Kaira zaune a cikin falo tana amsa call. Ta ɗago suka haɗa idanu da Jannat da ta yi tsumu-tsumu. Da hannu ta Jannat alamun ina zuwa. Jannat ta shagube murya ta ce, "Anta Safwan ne wai yana waje." Ai babu shiri kai da ta zare wayar daga kunnenta ta ce, "Again kuma Jannat, wai me ke damun guy ɗin nan ne?" Tamkar Jannat za ta fashe da kuka ta ce, "I don't know, Aunty Kairi. But kuma me Arfa ce ta jawo min da ta bashi lambata, kuma ya tabbatar min da cewa idan na blocking ɗinsa zan sha mamakin yadda zai ci gaba da bibiya ta. Ban san ya zan yi da shi ba, anti." Kairi ta kwantar da murya cike da sandan ne dariyar da ke cinta. Ni da Jannat ɗin ke yi kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Karki da mu lallaɓa shi zaki ku rabu lafiya. Da zaran kin wuce ke da ai kenan, na tabbatar ba zai bi ki can ba ai." Kai Jannat ta jinjina tana nufa hanyar fita domin kiransa ne yake sake shigo mata. Bayan da Anti Kaira ta bi da kallo, tana jin tausayinta domin ta sani har yanzu Aliyu ne a cikin zuciyar Jannat ɗin.
Tana danne zuciyarta ne don ta faranta ran abbansu. Shi ya saka ta tarsasa kanta amsar Shirin bacci. Ko da Jannat ta fita wajen gate ɗin, hango sa ta jingine a jikin motarsa. Ya harɗe kafafunsa yana faman amsa waya. Wannan karan sanye yake cikin shigar kwata wando da wata sleeveless shirt kalar brown da ta haske black beauty ɗin skin ɗinsa. Daga yanayin shigarsa zuwa kalar tsayuwar da ya kawai zai tabbatar maka da cewa baya ji. Kamar an ce ya daga idanuwansa, karab sai idanuwansa suka sauka akan Jannat da ke takowa a natse cikin takunta mai cike da nutsuwa da burgewa. Saurin matsar da jikinsa ya buɗe mata front seat, yana sake dafewarsa da ɗaya hannunsa. Jannat da ta ƙaraso sai ta ki shiga front seat ɗin, ta buɗe back seat. "Mom, ga ta nan ta fito ma, bye." Safwan ya faɗa hakan yana kashe wayarsa. Ya rankwafo da kansa daga saman murfin back seat ɗin da Jannat ta buɗe yana faɗin, "Babe, me yasa ba kiya son zaman front seat ne?" Jannat daga kanta ta dube sa, fuskar tana sake tsukewa. Sassanyen kamshinsa da ya gama cika ƙofofin hancinta yana sake tsananta bugun ƙirjinta. A narke ta furta, "Safwan, mantuwa kai ka dawo ka ɗauka? Ni ba ban taɓa tunanin daga sai kake ka dawo ba." Safwan ya saki murmushi mai aji kafin ya zaga ya buɗe ɓangaren driver seat ɗin ya zauna. Idanunsa ya zube a saman fuskar ta ya ce, "Ban manta komai ba, pretty, kawai na dawo mu sha ice cream tare ne." Jannat ta zuba masa harara kafin ta ce a taƙaice, "Dan Allah ka tafi, na gode, ai na sanar maka ice cream bai dame ni ba, ban cika shan sa ba." Ka faɗa ya ɗage alamun ko oho kafin ya janyo roba ice cream ɗin ya buɗe yana faɗin, "To, ki ci suya mai ɗin, akwai daɗi baby. Ni bara na sha ice cream ɗina, ko za ki bani a baki please?" Wani irin kallo Jannat ta aika masa kafin ta sake tsuke fuska ta ce, "Safwan, kana son janyo min matsala da Abba ne? Me saka baka ji maganar da Anti Kaira ta yi ba?" Kai tsaye ba ta amsa da faɗin, "Na ji Hafsat, amma ba zan iya yin yanda suke so ba, domin zuciyata ta kamu da soyayya ki ne sosai. So calm down. Ni ba wani takura ki nake son yi ba baby. Oya, buɗe mana nama. Yau da baki bani na ci abinci ba ne saboda soyayya ki da ta hana ni sukuni, sai faman zare nake yi. Amma kina ƙoƙarin yin rejecting ɗina, why?" Jannat bata iya cewa komai ba, ta amshi ledan naman da ya miƙo mata. Ta fara warware foil paper ɗin da aka naɗe takardar naman. Safwan ne ya musu ƙaramin bidiyo da face ɗin da ya haska ta yi mugun kyau. Yadda take warware kunshin naman tana zumbure baki ne ya burge sa. Wani irin daddaɗan ƙamshi ne ya bugi hancinta. Nan take ta ji yawunta ya tsinke. Ta zuba suya mai ɗin idanu, kwaɗayin son cin sa ya taso mata. Sai dai ta ƙudurce ba za ta ci naman ba ko ƙanƙani. Duk iya nacinsa akan ta ci ta yi, don ba ta ga dalilin da zai zo da nama ya tasa ta a gaba ya ce ta ci ba, kamar wata ballagaza ko shashasha ba. Haka ya dinga cin kayansa yana zuba mata surutu. A cikin surutan nasa ne ya sanar da ita cewa shine firstborn kuma namiji tilo da dad ɗinsa Alhaji Baba Gana ya haifa. Duk sauran ƙannansa uku mata ne. Kai kawai Jannat ta dinga jinjinawa kafin ta yi ƙarfin halin faɗin, "Bikin su Faisal ɗin kaɗai ya kawo ka Abuja kenan?" Safwan ya girgiza mata kansa yana sake kafe kyakkyawar fuskarta da idanu. Cikin cool voice ya furta, "No, a nan Abuja nake rayuwa ta, pretty." Jannat ta ɗauke idanunta daga kansa ganin irin kallon da yake jifanta da shi. Ya saki murmushi mai sanyi yana yaba kunya da nutsuwarta, tamkar ba ɗiyar gogagge 'yar barikin nan Hajiya Nuratu ba. Domin ko ya san wace ce ita da irin rayuwar da ta da manyan 'yan siyasar ƙasa. Bidiyon da ya musu ba tare da saninta ba, ya haska mata ta gani. A rikice ta dube sa tana masa magiya ya goge, amma ya rantsuwa ba zai taɓa gogewa ba. Kiran wayar da aka yi sanya ta yi saurin ɗaga kai ta saci dubansa. Karaf idanunsa suka shige cikin na juna. Kafin ta yi saurin ɗauke kanta tana amsa kiran Shirem da ya shigo. Yanayin yadda take amsa call ɗin a narke ya sanya Safwan zuba mata idanu, wani abu mai kama da kishi na sukan ƙirjinsa. Ba su jima suna magana ba ta kashe wayarta tana kasa duban Safwan da idanunsa har lokacin suke kanta. "Babe, shine zaɓin abban namu?" Safwan ya jefa wa Jannat tambayar. Yana jin ɗaci sosai a cikin zuciyarsa. Kai kawai Jannat ta gyaɗa masa, wani abu da bata san ko me ba na taɓa zuciyarta. Cikin sanyi murya ta ce, "Safwan, zan shiga gida, kaga time ɗin sallar isha'i ya shiga. Ya kamata ka wuce gida kai sallah akan time." Ta ƙari magana tana ƙoƙarin ficewa daga cikin motar. Dama already bata rufe murfin ba, a buɗe yake. Maganar da Safwan yi ne ya hana ta ficewar time ɗin da ya furta, "Baby, kin san ko magariba ma ban samu na yi ba?" So sai magana ta duki zuciyar Jannat. Ta dube sa da wani irin kallon da ya ji tasirinsa har cikin kwanyarsa. Ta ce cikin tsare gida, "Kana musulmi kake wasa da sallah, Safwan? Why?" Karin farko Safwan ya ji wani abu mai kama da kunya ya rufan masa. Sai dai bai iya ƙarya ba ne, shi ya saka ya sanar da ita gaskiyarsa. Cikin kwantar da murya ya ce, "Sorry baby, zan gyara insha Allah. Yanzu duk zan haɗa ne idan na isa gida. Kin ji?" Jannat ta sake ɓata fuska ta ce, "Please Safwan, Ko a waya kar ka sake kira na, mutukar zaka ci gaba da wasa da sallah. Ka san illar wasa da sallah kuwa? Bye. Kuma dan Allah kar ka sake kira na a waya, please. Tana gama faɗin hakan ta fice daga cikin motar a fusace. Tana jin haka kawai zuciyarta ta yi wani irin masifar ɓaci. Da wani irin speed Safwan ya fito daga cikin motar ya sha gaban Jannat, wacce har ta kusa isa bakin gate. Sunanta ya kira cikin karyayyen sauti ya ce, "Please, please Hafsat, kar ki so mu cewa zaki min wannan horon, don ba zan iya jurewa ba." A fusace Jannat ta juyo, ta zuba masa zazzafa harara kafin ta ce, "Amma ai kai kana jure wasa da sallah ko?" Cikin sauri ya furta, "Wallahi zan bari Hafsat. Na yi miki wannan promise ɗin, kin ji?" Jannat ta dube sa tare da taɓe baki kafin ta ce, "Na ji zaka daina. But ba saboda ni zaka daina haɗa sallah da ƙin yinta akan lokaci ba, saboda Allah nake so ka daina, Safwan, please." Yanda ta ƙare magana fuskar tana nuna zallar ɓacin rai, ya sanya Safwan Baba na sake haɗe hannayensa biyu. Ya ce, "Na ji sweetheart, zan bari saboda Allah. Smile please. Wannan haɗe fuskar bai mi kyau ba mai Hafsat." Ba ta saki fuskar ba, sai maharara da ta sake zuba masa. Ta yi gaba tana jin zafin yadda namiji kamar sa za a ce yana wasa da sallah, saboda kawai ni'imar duniya ta yi masa yawa. Duk inda yake kiranta tebur ba ta amsa ba, ta shige ciki. Kamar zai bi ta ciki, sai kuma ya kalli shigar da ke jikinsa ya fasa. Haka ya juya zuwa wajen motarsa, yana jin haushin kansa da ya sanar da ita bai yi sallah ba. Ya tashi motar da wani irin speed ya bar estate din. Ƙauna mai zafi na sake cika ƙirjinsa. A ɓangaren Hafsat Kabir Ciroma kuwa, har ta isa cikin falon Anti da zuciyarta zafi take mata. Ta rasa dalilin da ya saka take jin wani abu a cikin zuciyarta game da guy ɗin. "Hafsat, har ya wuce?" Anti Kaira ta tambaya. Idanunta akan Jannat da har zuwa lokacin face ɗinta yake a haɗe. Jannat ta ɗan saki ƙaramin tsaki kafin ta ce, "Ya wuce anti. Wai ko sallar magariba bai ba shine ya zo yana shirme. Safwan baya ji sam, na rasa ta inda zan bullo masa ya banni. Domin ni ko a waya bana son na ci gaba da sauraron sa, Anti Kairi." Anti Kairi ta saki murmushi mai faɗi kafin ta ce cike da rarrashi, "Hakuri zaki Jannat, domin ba irin Safwan ake kora kai tsaye ba. Ko baki ga yanayinsa ba ne? Dan rigima ne first class, kuma irinsa suna da shiga rai, domin ni ma farar ɗaya na ji ya shiga cikin zuciyata. Ki bi shi a hankali. Na tabbatar daga lokacin da ya ji da gaske an tsaye da ranar auren ku da Shuraim, zai haƙura. Amma yanzu gani yake tamkar muna faɗin an yi miki miji ne don mu kore sa. Ki masa nasiha akan wasa da sallah, na tabbata zai gyara. Sangarta ce ta yi masa yawa, da alamu bai samu tarbiyyar addini sosai ba. So ki daure ki samu ladan ɗora shi akan tafarki mai kyau, kin ji ko?" Anti Kaira ta ƙare magana tana kallon fuskar Jannat da ta zuba mata idanu. Kalamanta na ratsa zuciyarta. Cike da shagwaba ta ce, "Na ji anti, but yana da naci, ni wallahi ba na son damuwa. Ga rigimarsa ga ta Shuraim, da wanne zan ji?" Anti Kaira ta yi dariya sosai kafin ta ce, "Duk zaki iya da su maman Abba." Jannat ta yi murmushi kawai ta wuce zuwa room ɗin Arfa. Tana ajiye hijab da phone ɗinta, sai ga kira daga Ummu. Ta yi saurin ɗaga call ɗin tare da saka waya a speaker. "Angel, kina ina?" Ummu ta tambaya kai tsaye ba tare ta baiwa Jannat damar fara gaida ta ba. Jannat ta bata amsa da faɗin, "Ina gidan Anti Kairu Ummu, lafiya?" Ummu ta ce, "Lafiya lau Angel, na ɗauka kina Maitama gidan amarya ne. Gani kusa da suna zo siyan wani nama mai daɗi. Na ce ko kuna so na siya da ku?" Jannat ta saki murmushi mai sanyi, tana jin ƙaunar Ummu na sake cika zuciyarta. A shagwaɓe ta ce, "Bana nan amma Arfa na can, sai da safe za ta dawo kafin na wuce kedi. Ki ci naman ki kawai Ummu, mun gode." Daga haka suka ɗan taɓa hira da Ummu. Ta sanar da Jannat cewa ita ma morning flight za ta bi ta koma Lagos gobe. Jannat ta yi mata fatan alkhairi suka kashe wayar kusan a tare. Tana ajiye wayar ta toilet ta nufa domin ta watsa ruwa, saboda ba ta shiri da zafi musamman idan tana period. Ta jima sosai kafin ta fito sanye da rigar wanka pink color. Zaman ta kenan a saman stool ɗin domin shafa mai, wayar da ta fara tsuwa. Ƙaramin tsaki ta saki kafin ta miƙe ta isa wajen wayar. Tana addu'a cewa Allah sa ba Shuraim ba ne. Ganin sunan Safwan ne ya sanya ta kuma sakin tsaki. Har kiran ya yanke bata ɗaga call ɗin ba. Daga ƙarshe ma sai ta saka waya a silent. Ta koma bakin dresser ta shafa turare kaɗan, ta nufi wajen luggage ɗinta, ta ciro rigar bacci ta saka. Sai da ta gama saka rigar baccin ta koma kan wayar domin duba saƙon da ta ji alamun shigowarsa. Daga Safwan ɗin ne yake mata magiyar ta ɗaga wayarsa. Tana gama karanta saƙon kiran na sake shigowa. Ta daure ta yi receiving call ɗin ba tare ta ce uffan ba. Daga ɓangaren Safwan sai ya shiga lallashinta da kalamai masu taushi. Duk inda ya so ta buɗe baki ta yi masa magana, i ta yi. Daga eh sai a'a kawai take faɗi. Daga ƙarshe ma ita ce ta fara kashe wayarta bayan ta sanar masa bacci za ta yi da wuri. Tana aje wayar ta miƙe ta fice daga ɗakin domin zuwa kicin ta soya plantain da ƙwai, don shi kaɗai take jin ci. Ko da ta kammala sama ta haye, ta samu Anti Kaira domin su yi hira, tunda Arfa ba ta nan.
Ta samu Anta Kaira tana waya da mami ne, hakan ya sanya ta ajiye plate ɗin plantain ɗin. Suka fara ci tare da Manar da ta rugo wajen da ta lafiya a jikinta. Istanbul, Turkey. A daidai lokacin da mami ke zaune tana waya da Kairi a cikin ɗakin baccinsu. Shi kuma Ammar Ciroma na daga cikin ɗakin baccinsa yana gudanar da wasu ayyuka a cikin system ɗinsa. Labiba kuma tana daga can falo tana kallon wani Korean series. Sanye take cikin kayan bacci masu kaurin gaske domin sanyi ake da gaske a cikin ƙasar irin wanda ba ta taɓa jin irinsa ba. Daga cikin ɗakin Ammar ɗin, wayarsa da ke ajiye daga gefen system ɗin da yake aiki da ita ta fara tsuwa. Ya ɗaga manyan idanunsa da ke sanye cikin medical eyeglasses, ya sauke akan allon screen ɗin wayar. Sunan Samir abokinsa da ya gani ya sanya shi receiving call ɗin tare da saka wayar a speaker bayan ya rage volume ɗin kaɗan. Muryar Samir ta fito tar time ɗin da ya farta. "Ciroma, ya kake?" Amar ya ce a gajarce, "I'm fine Samir, ya ne?" Samir daga ɗayan ɓangaren ya farta, "Amar, ka hau online ka ga wani saƙo da na turo yanzu, please." Yana gama faɗin hakan ya kashe wayarsa ba tare da ya jira cewa Ammar Ciroma ba. Ammar ya bi wayarsa da kallo kafin ya taɓe baki. Bai hau online ɗin bai ci gaba da aikinsa har ya kammala ya kashe system ɗin. Miƙewa ya natsa ya fice daga ɗakin domin zuwa kicin ya sama wa kansa abin da zai ci. Yana fitowa falon, kallo ɗaya mai inda Labiba take kwance, ya ɗauke kansa ya wuce zuwa kicin. Yana tsaka da soya kwan da zai ci da slice bread, Labiba ta shigo kicin ɗin. Duk da cewa motsinta da ƙamshinta ya sanar da shi shigowarta. Ko kaɗan bai waiga ya dubi sashen da take tsaye ta zuba masa idanu tana kallon yadda yake komansa a natsa ba. "Ammar, ya kamata a ce zuwa yanzu ka fara ƙoƙarin kulawa da ni ko yaya ne. Ka gobe fa za mu bar ƙasar nan. Amma ko murmushin ka baka taɓa san man ba, bari a kai ga furta min kalmar ƙauna. A haka kake son mai rayuwa aure babu shaƙuwa, bari nuna wa juna kulawa?" Labiba ta furta kalaman cikin kwantar da murya, tana sake ƙure ganinta akan Ammar Ciroma da ke toasting bread ɗinsa hankalinsa kwance. Ko kaɗan ba za ka taɓa tunanin ma ya san da wanzuwarta a cikin kicin ɗin ba. Bari kai tunanin ya ji kalaman da ta furta. Alhamdulillah. To yanzu ga gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo kashi na 31. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.